Jama'a, assalamu alaikum, za ku kalli labarai daga Matashiya TV. Majalisar Dattawan Najeriya ta tabbatar da Abdulrashid Bawa a matsayin shugaban EFCC. Gwamnonin Arewacin Najeriya na gudanar da taro a kan matsalar tsaro. Harin Boko Haram ya hallaka mutane 10 tare da jikkata wasu 47. Jagoran 'yan bindiga da ke dazukan Sokoto, Katsina, Zamfara da Naija ya bayyana dalilin shigarsa da kuma matsayar da suke a yanzu. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Alhamis 13 ga watan Rajab shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan Fabrairu shekara ta 2021 miladiya. Majalisar Dattawa a Najeriya ta tabbatar da sabon shugaban hukumar yaƙi da masu yi wa arzikin ƙasa zagon ƙasa, wanda aka fi sani da EFCC. An tabbatar da Abdulrashid Bawa a matsayin sabon shugaban hukumar bayan da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya aika sunansa. An tuntuɓi sabon shugaban a bisa zargin cefanar da wata kadara yayin da yake aiki a Fatakwal, al'amarin da ya musanta. Sannan ya ce suna da kyakkyawar alaƙa da tsohon shugaban hukumar Ibrahim Magu, wanda ake zargin a baya ba sa shiri da sabon shugaban. Abdulrashid Bawa ya yi alkawarin gudanar da aikinsa a bisa doron doka. Sannan ya sha alwashin ci gaba da tsare dokoki da wato dokokin da hukumar ta tanada. Sabon shugaban Abdulrashid Bawa matashi ne mai shekaru 40 a duniya. Gamayyar gwamnonin arewacin Najeriya na gudanar da taro a jihar Kaduna sakamakon taɓarɓarewar tsaro da ya addabi yankin. Gwamnonin tare da shugabannin gargajiya na arewacin Najeriya suna yin taron ne a gidan Kashim Shettima da ke Kaduna. A yau Alhamis aka buɗe taron, wanda za a mai da hankali akan matsalar tsaron da ake fuskanta a jihohin arewacin ƙasar. An gudanar da taron ne ko ana gudanar da taron ne ƙarƙashin shugaban wato shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Farfesa Ibrahim Gambari. Haka kuma akwai shugaban majalisar dattawa Ahmed Lawal da ministan yaɗa labarai na ƙasa Lai Muhammad, sai sauran masu riƙe da madafun iko daban-daban. Gwamnonin Arewa sun halarci taron yayin da wasu suka tura mataimakansu don wakiltarsu. Za a yi taron ne tsawon kwanaki 2 domin shawo kan barkewar al'amuran tsaro a jihohin arewacin Najeriya. Aƙalla mutane 10 ne suka mutu yayin da mutane 47 suka jikkata a sakamakon wani harin da ƙungiyar Boko Haram suka kai a Maiduguri. Gwamnatin jihar ta tabbatar da faruwar lamarin, wanda ta ce an kai waɗanda suka ji rauni zuwa asibitoci biyu na garin. Ƙungiyar Boko Haram da ake zargi ta kai harin ta harba makamin RPG ne wanda ya yi sanadiyar rasa rayukan mutane 10 tare da jikkata wasu. An harba makamin ne daga Kaleri, wanda ya shafi mutanen Gwanje da Adam Kolo na birnin jihar. Gwamnan jihar Babagana Umara Zulum ya ziyarci waɗanda suka jikkata a asibiti tare da nuna takaicinsa a bisa harin da aka kai. Harin ya zo ne bayan da jami'an sojin Najeriya wato suka bayyana cewar sun ƙwace garin Marte, wanda a baya yake ƙarƙashin ƙungiyar Boko Haram. A sakamakon hare-haren da ake samu a arewacin Najeriya, gwamnonin arewacin Najeriya da sarakunan gargajiya suka shiga wata ganawa a kan lamarin. Wata kotun majistare mai lamba 8 da ke zamanta a Gyaɗi-Gyaɗi ƙarƙashin mai shari'a Ibrahim Khalil ta sallama Fatima Hamza, wadda ake zargi da kisan 'yar aikinta a Kano. A yayin da yake karanto bayanin, lauyan gwamnatin ya ce ba su samu wata hujjar da za su gabatarwa da kotu a bisa zargin da ake yi wa Fatima ba. A sakamakon haka, mai shari'a Ibrahim Khalil ya ce babu sauran ɓata lokaci, a don haka ya sallami wadda ake zargi. Bayan fitowa daga kotu, Matashiya TV ta zanta da Barista Ibrahim Cedi, wanda lauya ne da ke kare wadda ake zargi, kuma ya ce bai yi mamaki a bisa sallamar wadda ake zargi ba, sakamakon babu wata hujjar da za a gabatar wa kotu akan wadda ake zargi.
Kotu ta ɗaga yau don ta yi ruling na karɓar beli da muka nema a baya. To kuma daman a tsakanin wannan lokacin muna jiran sakamakon shawara da ita ma'aikatar shari'a za ta bayar akan wannan case ɗin. Kasancewar wancan ɗan ƙwarya-ƙwaryen binciken da aka yi na 'yan sanda ne suka tura, ita kuma ma'aikatar shari'a ita ce hukuma da ta fi cancanta kuma take da haƙƙi na ta duba abin da aka kawo mata daga gurin 'yan sanda, ta ga akwai case akan mutum ko kuwa babu case a kansa. Idan da akwai case, za a ci gaba a caje shi, a gabatar da cajinsa, kuma a saurari shaidu. Idan kuma suka fuskanci kwata-kwata babu wata shaida ko kuma babu wani caji akan wanda ake tuhuma, to za a yi application a sallami wanda ake tuhuma, kamar yadda ya faru a yau. Sun duba case diary ɗin nan, sun duba sun ga babu wata kwakwarar shaida wadda za ta iya bayar da damar a tuhumi ita Fatima Hamza. Saboda haka suka nemi kotu da ta sallame ta, kuma aka yi terminating din wannan FIR din a kanta. Baya ga haka kuma kotu, a sorry, daga su 'yan Ministry of Justice suka ba da shawarar cewa waɗanda suke da hannu a cikin jawo wannan abin da ya ja rudani a garin Kano da kuma tashin hankali, cewa su ma a bi su a kamo su saboda sun ba da information na ƙarya, a bincike su. In an same su da laifi cewa sun yi ne bisa ganganci, su ma a gurfanar da su gaban kotu. Akwai sunayen mutanen da suka su in sai sun duba case diary za su ga dawa ya kamata su kira. Akwai 'yan jaridan su ma da aka ce a kira su a gargaɗe su akan abin da suke daga ɓangaren 'yan sanda. To ai abin da ya kamata ka fuskanta, ai ba a kai ita kotu ma ba ta kai ma ga shiga sauraron shaidu ba. Ma'aikatar shari'a su ne hukuma da aka ba su damar cewa su binciki mutum su gurfanar da shi akan a gaban kotu in suna da hujja. Su kuma suka ce su ba su ga wata hujja ta gurfanarwa ba. Abin da muke kira ga mutane shine a daina cases a social media da kuma other media houses, saboda yana ɓata sunan da ba za a iya rama wa mutum ba. Ita kotu ba ra'ayin al'umma take duba ba, da kuma ma'aikatar shari'a da lauya, ana duba me hujja. Akwai hujjar gurfanar da mutum ko babu hujja? In babu wannan, ko duk Najeriya ce ta taru take cewa an yi abin nan, ba a yi ba.
Shi ma Barista Hussaini, lauyan da ya wakilci ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta duniya, ya ce za su je su zauna don ganin matakin da za su ɗauka a gaba.
Kuma lauya ne mai sa ido a wannan shari'a. Muna wakiltar International Human Rights Commission wanda ke reshen Najeriya.
To me shigo da ku wannan?
Domin shigo ne don mu tabbatar da cewa mu ga yadda aka yi shari'a, cewa abin da wato an yi kowa da adalci. Wannan shi yake kawo zaman lafiya ga kowace al'umma in ana son zaman lafiya. Shine abin da za a yi wa kowa ya zama cewa doka akan kowa take, ba ta tsallake kowa ba. Wannan shine asalin kafa ita wannan hukuma, kuma a kanta ake, kuma ita ta haifar da wannan zuwan mu namu yau. To abin da ya faru a kotu wani abu ne wanda ita doka dama ta ba shi wato ainihin shi lauyan, babban lauyan gwamnati ya yadda cewa a yi shari'a ko kada a yi shari'a. Ko da mutane 1000 ka kashe, idan gwamnati ta ce a bata da sha'awa ta shari'a, sai ta ce a sake ka, babu wanda kuma zai hukunta ka akan wannan. Saboda me? Ita ce da wato contractual agreement na security na jama'a, shi yasa jama'a ma suka zaɓe ta. Saboda haka idan ta yi daidai fa ni'ima, an bata daidai ba to ita ma ta gani, saboda ai bayan an yi shari'a nan ana shari'a a gaba.
A ɓangaren ku misali, ku me matsayar ku?
To mu abin da muka hanga abubuwa biyu ne. Abu na farko dai, tunda wakilci muke, za mu je mu zauna a matsayin ita wannan hukuma mu gaya mata ga abin da ya gudana, kuma inda wani jawabi da ya kamata a yi a madadinta za mu sanar da jama'a.
A nata ɓangaren kuwa, Barista Amina Umar Hussaini, wadda ta wakilci ƙungiyar lauyoyi mata ta duniya reshen jihar Kano, ta bayyana cewar duk wanda ke da wata hujja da za a gabatar wa kotu cewa Fatima Hamza ta aikata kisan, zai iya gabatarwa da mai shari'ar.
Irin wannan interview ko jarabawa sai a ƙarƙashin kulawar iyayensu ko guardian ɗinsu don a tabbatar da me suka faɗa. Kuma yarinyar nan, kamar yadda kuma kuka faɗa a kafafen yatsa labarai, ta da ta ce wannan abin da ta faɗa ba haka ba ne. So kaga ita shari'a ba mahaukaciya ba ce, abu ce mai hankali wadda take duba da hankali. An yi terminating, wanda yake gani yana da hujjar da zai iya gani zai iya koma ya samu magabata wanda suke gabatar da shari'a su zo su faɗi abin da suke ganin cewa saɓanin abin da kotu ta yi ne yau. Wannan shine abin da ya faru a kotu. Daga ƙarshe an janye wannan tuhuma saboda babu wata hujja ƙwaƙƙwara guda ɗaya da za a iya ci gaba da wannan tuhumar.
An zargi Fatima Hamza da kisan 'yar aikinta a Kano, al'amarin da ta musanta. A yayin zaman kotun na jiya, lauyan gwamnati ya gabatarwa da kotu shawarar kamo wasu mutane huɗu, ciki har da wasu 'yan jarida biyu waɗanda ake zargi sun hargitsa labarin. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labarai daga Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku ko bayyana mana labari a bisa yankinku ta hanyar kiranmu a lamba 08096399266. Za ku iya wato ziyartar dukkanin shafukan sada zumunta kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Twitter @mmatashiya, har ma da YouTube @mujallarmatashiya. Bari mu karɓi. Jama'a, assalamu alaikum. Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen Mujallar Matashiya. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za mu ke kawo muku takaitattun labarai a shafinmu na Facebook mai suna Mujallar Matashiya, yayin da shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin zamantakewar ma'aurata zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai shirin ku mai farin jini na 'Yar Cikin Gida da muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. Za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ana Yi da Kai, wanda ke taɓa dukkanin ɓangarorin da suka shafi al'umma baki ɗaya, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Sirrin Ma'aurata za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Kuma Tso Mu Tattauna wanda muke kawo muku shi kai tsaye za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Shirin Dandalin Kannywood wanda muke leƙawa masana'antar shirya fina-finai za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ciki da Gaskiya da muke tattaunawa da 'yan siyasa za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sadarwa kamar YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @mmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanni za ku iya ziyartar dandalinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Thank you.
To, barkanmu da dawowa. Wasu 'yan bindiga sun kashe wani ɗan sanda guda tare da jikkata wasu a jihar Neja. 'Yan sanda uku ne suka jikkata a yayin harin da 'yan bindiga suka kai Kafin Goro da ke kan hanyar Suleja zuwa Minna. An kai jami'an ne domin kare matafiya akan babbar hanyar sakamakon har-haren 'yan bindigan. Sauran waɗanda suka jikkata an kai su asibitin ƙwararru na IBB da ke Minna, babban birnin jihar, yayin da guda daga ciki aka yi jana'izarsa. Harin na zuwa ne yayin da aka shiga mako guda da sace ɗaliban makarantar kwana ta Kagara a jihar Neja, wanda har yau ba a kai ga sako su ba. Jihar Neja na daga cikin jihohin da ake samun karuwar ayyukan masu garkuwa da mutane a kwanakin nan. Guda cikin jagororin 'yan bindiga a dazukan Sokoto, Zamfara da Katsina ya bayyana dalilin ɗaukar bindiga a rayuwarsa. A yayin da wato jaridar Daily Trust ta tattauna da shi, jagoran da ke shugabantar 'yan bindiga a dazukan Zamfara, Sokoto, Katsina da Niger ya ce ya daɗe da ɗaukar makami domin halin da makiyaya suka shiga. Ya ce ya ɗauki bindiga ne sakamakon ƙasar Najeriya tana da arziki, amma ba sa amfana da komai daga arzikin ƙasar. A cewar jagoran nasu, idan aka sace musu shanu sannan aka kashe musu mutane, kuma sai a ce su suka kashe mutane. A sanadin haka suka ɗauki mataki, wato mataki da suke a kai. Ko da ɗan jaridan ya tambaye shi dalilin da ya sa Ba su cika alƙawuran da aka ƙulla na yarjejeniya tsakaninsu da gwamnati ba. Jagoran 'yan bindigan ya ce gwamnatin ta buƙaci su ajiye makamansu tare da cika musu burinsu na baiwa 'ya'yansu ilimi da kuma ba su aikin yi. Ya ce wato ba a cika musu ko ɗaya daga cikin alƙawuran da gwamnati ta ɗauka ba. A sakamakon haka suka koma cikin daji tare da ɗaukar makamai. A cewar su, rabon da makiyaya su ci moriyar gwamnati tun lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasa wato Abacha, amma tun daga nan suka daina amfana da gwamnatin Najeriya. A cikin faifan bidiyon da jaridar Daily Trust ta wallafa, wanda a Matashiya TV ta hango, da dama daga cikin mutanen suna ɗauke da manyan makamai, har ma aka gwada harba wata daga ciki. Mai alfarma Sarkin Musulmi a Najeriya Muhammad Abubakar Sa'ad na uku ya bayyana cewar Fulani ba 'yan ta'adda ba ne. Sarkin ya bayyana haka ne a yayin da ya ziyarci hukumar aikin hajji a Najeriya NAHCON. Ya ce ba yadda za a yi don akwai waɗanda suke yi ba daidai a cikin al'umma, kuma duka a yi musu kuɗin goro. A cewar Sarkin Musulmi, bai cancanta a kira dukkanin Fulani ko Musulmi a matsayin 'yan ta'adda ko 'yan fashi ba. Sarkin Musulmi ya ce yana alfahari da kasancewarsa Bafulatani, sannan shi ba ɗan ta'adda ba ne kuma ba ɗan fashi ba. A ranar Larabar da ta gabata, Sarkin Musulmi ya ƙarfafa gwiwar cewar za a gudanar da aikin haji a bana sakamakon haka wato sakamakon samun rigakafin allurar cutar corona da Najeriya ta yi. Sannan ya buƙaci 'yan ƙasar da su bi dukkanin dokokin da aka shimfiɗa don kaucewa kamuwa da cutar. Duka-duka a nan labaran ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin abokanan aiki, Masuda Abdullahi, Yaya Balafage, Ahmad Murtala Ibrahim ya sada da ku, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.